Da akwai falaula iza balagatil hulqum zuwa ƙarshen sura, da kuma awalam yaral insan anna khalaqna min ibn fa idza huwa khasimun mubin, wa nasiya lana wa ragaba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'a awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim alladhi ja'alakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ayoyi na ƙarshen sura ta Yasin da kuma wannan ayoyi na ƙarshe tun daga falaula ɗin har ya zuwa ƙarshen fasali bismi rabbil azim. Duk wani abu da ke faruwa a maƙogaro, toshewar maƙogaro, ƙurajen maƙogaro, ciwon maƙogaro, kasa haɗiyar wani abu a maƙogaro, dashewar murya, wani abu da za a ce dai maƙogaro, abin da ya shafi maƙogaro, insha Allah wannan kaga an tafi hanyar numfashi ɗin kenan gaba ɗaya. To saboda haka wannan ayoyi abin da za ka yi rubutawa kawai za ka yi ka sha. Yau da gobe har kwana 7 za ka ji waɗannan abubuwan babu. Wani kalama ce yana haɗe da zancen ko akwai sa hannun waɗansu daban da mayu ne, aljanu ne ko sammu ne. Amma kowane abu da ya shafi maƙogwaro, cutar maƙogwaro tana damun mutane da yawa ƙwarai. Amma dai mu dai wannan mujarrabi ne a tabbas shekara da shekaru